Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Sunana Asiya Abba Gambo da zana gabatar muku da shirinmu na daga jaridunmu. Jaridun da muke ɗauke da su a yau sun haɗa da Daily Trust da kuma Leadership Hausa, sai jaridar ta Tribune, inda dukkan su na yau ne wanda aka wallafa a yau 17 ga watan Yulin wannan shekarar ta 2026. A jaridar Daily Trust, inda labarinta na farko, ana fargabar kula da cutar HIV da malaria a Najeriya a yayin da ƙasar Amurka ta janye tallafinta. Wannan cikakken labarin yana a shafi na 1 a wannan jarida. An kama wani mutum akan zargin kisar matarsa da kuma ƙona gidan da suke ciki. Shi ma wannan labari yana a cikin shafi na 8 na wannan jarida. Duk da matakan da aka samar na samar da isasshen abinci akan farashi mai rahusa, amma har yanzu farashin abinci a Najeriya yana a matakin sama. Shi ma wannan labari yana a cikin shafi na 19 a wannan jarida. Idan muka leƙa a jaridar Leadership Hausa kuwa, bayan ceto ɗaliban Oyo, kallo ya koma Borno da Yobe. Wannan labarin yana cikin shafi na 5 a cikin wannan jarida. Kotu ta umarci a kama dukkan masu hannu a badakalar hukumar bogi. Shi ma wannan labari yana a shafi na 6 a wannan jarida. Gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin ƙarin kuɗin jarabawa WAEC da NECO. Wannan kundin labarin yana cikin shafi na 6 a cikin wannan jarida. Shugabannin Yarbawa sun ƙaddamar da gidauniyar yaƙi da ta'addanci. Wannan labari yana cikin shafi na 8 a wannan jarida. Tinubu da Atiku da Obi na ci gaba da zafafa neman ƙuri'un arewacin Najeriya. Wannan labarai yana cikin shafi na 10 a cikin wannan jarida. A shafi na 19 a cikin wannan jarida kuwa za ku ji cewa yadda gano ma'adanin lithium zai sauya rayuwar al'ummar kudancin Kaduna. Sai kuma jarida ta Tribune, inda wannan babban labari ya ɗaukar ma wannan jarida hankali na shafinta, inda ta bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙara ta tantance jadawalin gudanar da zaɓen shekarar 2027. Shi ma wannan labari yana a cikin shafi na 21 a wannan jarida. Sai kuma wani labari da wannan jarida ta wallafa a ƙasa, inda ta bayyana cewa wasu daga cikin mutane da aka yi garkuwa da su a makarantar Kogi, wasu daga cikinsu an ceto su. Shi ma wannan labari yana a cikin shafi na 23 na wannan jarida. Kaɗan kenan daga cikin labaran da waɗannan jaridu suka wallafa. Ni Asiya Abba Gambo nake cewa mu zama lafiya.